Ministan Tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana cewa ci gaba da samun goyon baya daga wasu mutane a tsakanin al'umma na daga cikin manyan ababe da ke taimakawa 'yan ta'adda, 'yan bindiga da masu aikata muggan laifuka wanda suke ci gaba da gudanar da ayyukansu. Da yake jawabi a wani taron tattaunawa da aka gudanar domin bikin ranar demokuraɗiyya ta bana, ministan ya ce miyagun na samun abinci, ruwa da ma bayanan sirri da sauran kayan tallafi daga wasu mutane a cikin al'ummomi da suke fakewa. Har wa yau ya bayyana cewa wannan tallafi ne ke ba su damar ci gaba da kai hare-hare da ma kaucewa kamun jami'an tsaro. Yana mai cewa ba za a iya kawo ƙarshen wannan matsala ba sai al'umma sun haɗa kai da hukumomin tsaro wajen tona asirin masu aikata laifuka. Janar Musa ya ƙara da cewa yaki da ta'addanci ya bambanta da yaƙin da ake yi tsakanin ƙasashe, domin a wannan karo makiya na iya kasancewa cikin al'umma suna rayuwa tare da jama'a. Ministan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu haɗin kai tare da baiwa hukumomin tsaro cikakken goyon baya domin daƙile ayyukan miyagu da ma tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Masana harkokin tsaro na ganin cewa haɗin kan al'umma da hukumomin tsaro na daga cikin muhimman matakan da za su taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da ma sauran laifuka da suka addabi wasu sassan Najeriya. Umar Abdullahi, FVM Hausa International.